Akramakallah, za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana Musa Muhammad, wanda aka fi sani Dr. Musa Banife mai maganin gargajiya.
To, Dr. Musa Banufe mai maganin gargajiya, a wace unguwa kake zama?
A Rijiyar Lemu, titin Jajira, ƙarshe kwata.
A wace jiha?
Jihar Kano.
Jihar Kano. To, akan da wani magani da wani magani ka fi ƙwarewa da shi?
Magunguna da dama wanda muke bayarwa muka gaje daga wajen iyayenmu da kakanninmu.
Haka.
To, farko abun da ya shafi jiki ɗan adam, sassa jiki ɗan adam, kamar magunguna maganin sanyi, sanyi kowane iri, ko na kuraje, kuraje yana fesowa mutum a jiki ko a gaba ko ƙaiƙayi namiji ko mace yana fito da farin ruwa a gaba. To, akwai sanyi wanda yake riƙe jijiya da kashi. Mutum ya zo ya waye gari ƙafa ya kumbura. Wannan sanyin mai kumburin jiki duk muna ba da magungunanta. Sanyi kuma wanda za ka ga ya riƙe ƙafa, gari ya waye sai mutum yana ta ɗingishi, ya fara ɗingishi babu gaira babu dalili. To, sanyi ne yake haifar da irin wannan matsaloli ko kuma amosanin kai. Mutum ya yi ta ƙaiƙayi, ƙaiƙayi ko'ina babu kuraje a jiki, ya yi ta ƙaiƙayi, ya yi ta yin ƙaiƙayi safe da rana da dare ba shi da sukuni. Kuma za ka ga akwai wani sanyi da yake feso a jikin mutum. Jiki sai ya tashi, ya tashi kamar irin borin jini haka. Borin jini da yake damun mutum ya je ya dawo duka sanyi ne. To, duka muna ba da irin wannan magunguna. Mun ƙware sosai a kan wannan abun da ya shafi sanyi. Za ka ga kuma sai mutum ya waye gari babu gaira babu dalili, bai yi cin bashin bacci ba sai ya yi ta ciwon kai. Duka sanyi ne yake kawo ko hakori, hakora sama da ƙasa su yi ta ciwo ko kuma can maƙogwaro sai ka ga nan ya ɗade, nan ya ɗade, sanyi ne yake haifar da su gaba ɗaya.
Malam Musa Banufe mai maganin gargajiya a Rijiyar Lemon jihar Kano, tarayyar Najeriya. A kan wani ɓangare kai ka fi ƙwarewa a harkar magungunan gargajiyanka? Kan shi na sanyi ne ko kuma akwai wasu ɓangarori da ka fi ƙwarewa wanda kai shahara da su aka san ka a gurare daban-daban misali?
Ba maganin sanyi shi kaɗai ba. Abun da ya shafi basir, basir kowane iri muna ba da magungunanta.
Haka.
Basir mai fitar baya wanda za ka sa akwai duburan mutum yana ƙaiƙayi. Sai wani lokaci mutum ya yi toilet sai ka ga yana ganin jini ko kuma in ya je toilet yana ganin zafi. To, akwai magungunan da muke bayarwa. Duk abin da ya shafi sanyi, akwai sanyi mai shafi basir da sanyi duk suna tare kowane lokaci. Akwai maganin da muke bayarwa in muka ba da wannan magani to mutum zai yi flushing ɗin duk abun da yake dame shi a cikin mara da dubura. Kuma wannan basir shine yake hana namiji bai kai shekara 70 ba sai ka ga yana shekara 25, 28 zuwa 30 zuwa 40 sai ka ga ya tashi daga ɗa namiji sai ya nemi ƙwayoyi ya sha. To, sanyi ma shi ma yana kawo irin wannan abubuwan sai gaba ya kankancewa sai kuma sai ka ga wani lokaci haka maraini ya kumbura. To, yadda sanyi yake kumbure maraini haka basir ma shi ma yake kumbure maraini. A bisa dalili mutanenmu yawancin kullum mutum ya waye gari sai ya nemi kayan zaki ya sha. Mutum ya yi ta shan lemummuka na kwalba, ya sha na robobi, ya sha zuma, ya sha lemun abun nan ya sunan shi zobo da siga, kunu da siga, koko da siga. Yana tara kayan zaki sai kuma ya zo ya toshe ya zama molasses. Wannan sikarin sai ya zama molasses ya kwanta a maran shi da duburan ya zo yana dame shi. Shi ke haifar da basir. Za ka ga cikin mutum sai mutum ya tashi ciki ya kumbura, ya rasa yadda zai yi ko kuma mutum ya shiga cikin jama'a ya yi ta yawan tusa, ya yi ta yawan tusa. To, basir ne yake haifar da irin wannan abubuwa. In ka yi alwala yanzun nan jim kaɗan minti 5, minti 10 alwala ta warware. To, me kake ci? Me kake sha? Zaman me kake yi da baka nema kanka magani ba?
Malam Musa, wannan matsala ta basir, mutane da yawa suna ta yawo a cikin gari Suna tallan maganin nan, an sha jin su a gari daban-daban suna ta yi, kuma har yau basir ɗin nan dai shine ba a gama warkewa ba. Me ya kawo haka? Kana nufin dan ba a sha irin naka maganin ba ne shi yasa ba a samu lafiya ba, ko kuma dai kai ma irin su ne in an sha ɗin gobe kuma a sake dawowa ne?
A irin wannan magungunan da muke bayarwa, akwai abin da ya shafi ɓangaren basir nan da kake magana. Ai akwai yanda kowa ya gaji nashi magani. Ni a alal hakika ni Banufe ne ni. Duk wani mai zuwa Lagos, in dai ka zo gadan Jebba ka kalle gabas, to ruwan da ya tafi shine ya je garinmu. Mu Nufawa ne na kan ruwa. To mun shahara kan magungunan na gargajiya, albarka Annabi da Alkur'ani, kuma so tare muna tawassali da salatu annabi, muna tawassali da manzon rahama magunguna.
Haka.
To ɓangaren basir nan da kake magana, akwai maganin da nake bayarwa nan take in mutum ya sha na bashi 2 hours, ko sanyi da basir ɗin nan da yake hana namiji, lokaci kaɗan sai ka ga mutum ya kawo, lokaci kaɗan ba zai gamsar da matarsa ba. A yi ta rigima, a yi ta rigima, a yi ta rigima.
Haka.
Sai maigida ya tashi zai yi ƙarin aure. Uwar gida ya ce to ban ga dalili za ka yi ƙarin aure ba. Ni da nake tare da kai baka gamsar da ni ba, kuma ka ce za ka je ka jajibo wata, kuma kai ɗin nan baka kai shekara 70 ko 80 ba.
Gamsar.
To zaman jiran me kake yi baka gyara jikinka ba? Zo ka nemi magungunan mu na Dr. Musa Banufe mai maganin gargajiya. Asalin garinmu, ni mutumin Shonga ne.
Shonga.
Local government Lafiyaji, muna ƙarƙashin Kwara. In ka wuce Charagi, daga Bodi Sadu sai Charagi, daga Charagi sai Shonga.
Na'am. Haka.
A garinmu ne Turawa manoman Zimbabwe wanda Obasanjo ya kawo Najeriya.
Haka.
Bukola Saraki kuma ya karɓe su a cikin garinmu ne suke yin noma kaf garinmu kaf da Fulani da wa inda aka shigo garinmu, suna da aka fi kira na a gida Baba Musa, kowa ya san ni.
To. Na'am.
Albarka Annabi da Alkur'ani. Kuma sarkin garinmu, sarkin Shonga, mahaifiyarsa ita ce yayan babanmu.
Oh, na'am.
To kuma na samu wannan, Allah ya ji kan waziri. Allah ya ji kan wazirin Nufawan jihar Legas gaba ɗaya, kuma shine wazirin Shonga. To abubuwa da dama da na gada daga wajen shi.
Na'am.
To Allah ya sa albarka, kuma da shi nake aiwatar da shi, nake ba ma mutane magunguna, kuma Allah ne yake warkar da cuta. Za ka ga mace abu kaɗan sai ka ga ita ma ciwon ciki, ciwon mara, basir ne, sanyi ma yana haifar da haka.
Yanzu Malam Musa, tun daga lokaci yana nema ya ci mana don ba mu so mu tsananta wa mutane a yi tsawon dogon magana. Amma abin da za mu so da kai yanzu, tun da yawancin masu magani irin wannan sukan ɗan ba da wani ɗan sadaka kyauta ga masu kallo da sauraro, ba don komai ba domin ma dai mutum ya je jarraba da kansa, don in ya ji daɗi kaga gobe shi da kansa zai neme ka, tunda za mu rubuta lambar wayanka akan wannan a cikin wannan tasha tamu. Duk wanda ya gani kaga daga nan zai kira ka idan ya ji daɗin abin da aka yi. Yanzu misali na sanyi, me za ka bayar sadaka saboda Allah ga masu kallo da sauraron ka?
To maganin sanyi,
Wanda mutum zai yi, wanda da kansa zai yi a gidansa, sannan kuma in ya ji daɗi ya ji ɗan bambanci da da, to watakila kuma nan ne zai sha'awa ya neme ka ya ce eh, wannan maganinsa gaskiya ne, don gashi ya faɗa min wannan na yi kuma na ji daɗi.
To maganin sanyi, sanyi ya kasu kala kala daban daban. Amma akwai magani da ake sha na sanyi, sai mutum ya nemi saiwar zogale, ka nemi saiwar gizaki, saiwar malmo, saiwa domashi. To sai mutum ya haɗa irin wannan saiwoyin, ka nemi saiwan kashe zaki. In mutum ya haɗa sai ya sa jar kanwa ya tafasa shi ya sha. In ya samu sai sassaki da ake ce da Hausa zumbur, sai ya haɗa da zumbur, sai ya sa jar kanwa ya sha.
Haka. Eh. Ya sha. Dafawa za a yi?
Dafawa za a yi, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da dare.
Na'am.
In sha Allahu ta'ala ko mutum yana fitar da farin ruwa ko ƙaiƙayin gaba, Allah zai warkar da wannan cutar da yake damun shi.
Eh. Mace kenan.
Mace ko da namiji ne.
Uhum, to.
To kuma ɓangaren magungunan mu, abin da ya shafi typhoid kowane iri muna ba da wannan magani.
Kuna ba da maganinsa.
Abin da ya shafi diabetes da ake cewa ciwon siga.
Bai da, ba shi da magani.
Ba, eh?
Da ake cewa ba shi da magani.
A maganin shi yana ga Ubangiji. Allah ne ya yo mu.
Haka.
Kuma shi ya yo cuta.
Haka.
Kuma shi ke warkar da cuta ba da izinin mu ba. Allah shi ke warkar. Abin da ya shafi ciwon siga, muna ba da magungunan shi. Abin da ya shafi hawan jini, muna ba da magungunan shi. Abin da ya shafi tari, tari kowane iri, domin ba mu da dogon lokaci bari mu yi bayani
A'a, akwai, za mu sake yi sai idan muka zo na gaba sai mu tattauna wayannan abubuwa kuma.
Abin da ya shafi
Yanzu dai wannan ka tabbatar idan mutum ya haɗa wayannan abubuwan, in Allah ya yarda wayannan sauyoyin, to in Allah ya yarda ko mace ko namiji za su samu lafiya.
Da izinin
Na yi haka ne domin mai kallo da sauraro ya ji daga bakinka, sannan kuma ya yi amfani da wayannan a matsayin gwaji, saboda idan ya gwada ya ji daɗi, kaga shi da kansa zai nemi Malam Musa Banufe mai maganin gargajiya.
To yanzu abin da ya shafi yara, an haifi yaro jariri ya ki girma, a je asibiti yau, a je asibiti gobe, duka muna ba da wannan magunguna.
Bari mana to in muka dawo sai mu ɗora daga kan wannan ɗin, Malam Musa.
To, insha
Amma yanzu zan so ka faɗi lambar wayanka da kanka a hankali.
Lamba wayata da nake amfani da shi 080 349 12124.
Ka faɗa da Turanci ya ɗan fi daɗi.
080 349 12124, 080 349 12124, insha Allahu ta'ala.
Na'am. Mun gode.